Tun da fari dai hukumomi a ƙasar Saudiyya sun bayyana ranar 3 ga watan Yuni a matsayin ranar da za su rufe saukar jiragen alhazai daga ƙasashe, ciki har da Najeriya. Sai dai biyo bayan samun matsaloli kan jigilar alhazan Najeriya ya sanya hukumomi a ƙasar ta Saudiyya suka ƙara wa'adin zuwa ranar 5 ga wata domin taimakawa Najeriya wajen kwashe alhazanta. A jihar Kano, sahun ɗibar alhazai uku aka yi, inda sama da alhazai 900 cikin maniyyata fiye da 2,000 suka samu damar isa ƙasar ta Saudiyya. Mun samu damar zantawa da wasu daga cikin alhazan, inda suka ce sun kwashe kwanaki 3 a sansanin alhazai domin ɗibar su zuwa ƙasa mai tsarki.
Eh, yau kwanan mu 3 a ce mana mu zo. Tun da mu zo gurin nan har yanzu sai dai a ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ga wasu wanda suka zo ma a jiya har an ba su e-passport ɗinsu da bizan su da komai, mu komai bai zo hannun mu ba.
Eh to, na matsinci kanmu sun ce jiragen biyu za su sauka da ɗaya kuma a ƙasa. Sun ce mu sa rai, mu daɗa kwantar da hankalinmu, Allah da yau za a ɗauke.
Yau kwanan mu 3 a nan. Mun rungume shi da hannu bibbiyu saboda mun san ba wani abu da zai zo sai daga wurin Allah.
Yayin da muka samu, an samu akasi akan jagororinmu lokacin da suka kira mu a wannan jama'a, bai kamata su kira mu she yau. To kuma ko da aka kira mu, mun san al'amarin daga Allah.
Shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, Sheikh Abdallah Saleh Pakistan, ya baiwa maniyatan haƙuri kan matsaloli da aka samu.
In dai za ka yi tafiya, to dole akwai wahala, dole akwai buƙatar haƙuri, dole akwai buƙatar juriya. To balantana kuma muhimmiyar tafiya irin wannan tafiya, wato ta gabatar da wani rukuni daga cikin rukunin addinin Musulunci, wato shine aikin haji. Wato ba wata wahala ko wata damuwa da za ta samu musulmi a kowane irin yanayi, ko mai kankantar damuwa ka same ta. Annabi ya ce ko ƙaya ka taka, sai Allah ya cire wani abu daga laifuffukanka.
Babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, ya bayyana inda matsalar ta samo asali.
Bana mun samu ƙalubale na kusan guda biyu. Na farko, tun da aka fara tangarda daga maganar jirgi da zai yi jigilar alhazai na jihar Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Idan ba a manta ba, a 2018 da 2019 mun yi aiki da kamfanin Max Air, wanda cikin ƙudura ta Ubangiji ya kai wannan aiki cikin nasara, kuma dukkan alhazan mu 100% sun samu zuwa ƙasa mai tsarki. A bana ma, tun kan ma a faɗi jirage ko kuma a turo jirage, na rubuta takarda tare da amincewar mai girma zaɓaɓɓen gwamna domin tabbatar da jirgin Max ya yi jigilar alhazanmu na jihar Kano, saboda gamsuwa da yadda suka yi jigila da kuma tarihin wannan kamfani. Bayan kai wannan takarda, to kamin in taho ma daga Abuja, sai na ga sako na katta kwana a cikin email na da kuma turawa na hukumar mu cewar an zaɓar mana kamfanin Azman wanda zai mana jigila. To cikin ƙudura ta Ubangiji, yau 4 ga wata, wanda ya nuna 5 ga watan Zulhijja kenan, kwana 2 ya rage a fita zuwa zaman mushayar ko kuma Mina misali. A jiya jirgin ya yi mana sawu na huɗu kenan, ɗauke da alhazai 100, wanda yake a ciki kuma mutum 97 ne namu a ciki. Sannan kuma idan ka duba a jigila huɗu duka, kamfanin Azman ya ɗauki mutum 900 ne da 75 kacal daga cikin jimlar alhazai da muke da shi 2,229, da kuma wanda su NAHCON suka turo, kusan ya kai a jimlace gaba ɗaya 2,313 a yanzu. An ɗauki 975, wanda ya nuna cewar wannan jirgi ba zai iya ba. Abin damuwa ma shine a jiya jirgin da ya tashi an nemi fito da alhazai tun da yamma, mun fito da su, kuma sun zo bayan an gama duka cikin nasu sun kai awa 3 a zaune. Bayan jirgi ya shiga an gama komi, sai da suka kai awa 3 da minti 10 a cikin jirgi, kuma babu wanda za mu iya yin magana da shi, suna zaune jirgin bai tashi ba.
Abba Ɗanbatta ya kuma tabbatar da cewa za su yi iya ƙoƙarin su wajen ganin an kwashe alhazan jihar Kano gaba ɗaya kafin wa'adin da ƙasar Saudiyya ta bayar ya cika.
Da a yanzu sun gamsu cewa Azman ba zai iya aikin nan ba, kuma takardu da muka rubuta yanzu ana neman alternative. A taƙaice an ce min an samu, kuma in Allah ya yarda za su kawo jirage guda biyu na hukumar Saudi Arabia daga Flynas kenan. Tana suna da capacity 430 kowanne, kuma za a zo da guda biyu, kuma za mu zuba mutum 400 a kowanne, su kuma za su zuba sauran jama'a su mutum 30 a kowanne jirgi. Kuma sun ba mu tabbacin in Allah ya amince za a kwashe dukkan alhazai, kasancewar ita jirgin ko kuma kamfanin Flynas yana iya shiga ƙasa mai tsarki har ranar 6 ga wata.
Zuwa yanzu dai alhazan Najeriya sama da 25,660 ne suka isa ƙasar ta Saudiyya a cikin jigila 61 da aka yi. Suhaib Awal Gugurwa, Gaskiya TV Plus daga.